Yauwa, in ba ku manta ba, na ce a bidiyon zan muku yadda ake sayar da dala a Binance. To insha Allah a yau zan nuna muku yadda ake sayar da dala a Binance. Sannan ko kuma in ce yadda ake maida ta naira, duka dai ɗaya ne. To yanzu gashi dai ina da dala 13. Ina da dala 13, me ya kamata in yi? Sai in yi click akan nan inda aka sa trade. Trade. Bayan na zo ana akan trade, zai bani option na P2P. Sai in zo in yi select nan inda aka saka P2P. Kun gani inda aka sa P2P. Wani biyu wasu na cewa ina sauri a bidiyo na. To gashi P2P ga can. Yanzu bari mu yi selecting akan shi. Bayan na yi select akan P2P, nan ana select. Kun ga nan wurin select amount, ku kiyaye shi, yana da matuƙar muhimmanci. Amma bari mu ji matuƙar muhimmancin. Sai in yi clicking akan sell tunda sayarwa zani. Kun gani nan sell. Shine bayan ka yi clicking akan sell, sai ka yi clicking anan transfer to bank, sell again dai har yau. Kun gani? A 12 ne nake da, bari mu gani. Kun ga an ce mini minimum is waye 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 waye, gashi nan. To kun ga na ce muku ai select amount yana da muhimmanci ko? To sai in dawo nan in yi select amount. Misali wancan ina ganin za ta yi 11, ₦11,100. Misali sai in ce confirm. Kenan yanzu duk wadda za ta zo min ko ake sayarwa ce 11,000 da kuma naira 100. Kun gani nan inda aka ce inda an ka ba da bankuna da yawa. Kun gane su nan? Akwai Kuda Bank, Bank waye. To ni kuma ina da Opay. Kun ga sai in yi selecting akan nan inda akwai Opay, saboda da Opay ne kawai na ɗan saita. Saboda just bidiyo ne zan yi na gudi. Sai in yi selecting gaba ɗaya a amount ina. Bayan na yi select amount gaba ɗaya, kun gani, sai in yi click akan sell. Bayan na yi click, sai ce min select method payment. Sai in zo nan method inda za a yi payment. Kun gani a Opay. To already da yake ina da Opay, gashi shine Opay ina, sai in bar shi kawai a Opay wannan. Kun gani na gaya muku ina da Opay. To yanzu sai in yi click wannan token yana damuna wallahi. Bayan na yi click akan sell, kun ga sai in jira. In jira tunda order ya riga da ya tafi. Kun ga haka na placing order, yanzu ina jiran mai siya. Yanzu bayan domin haƙuri in sa wannan notification ɗin a silent kawai saboda zai takura mun wallahi. Yawwa, bari in sa shi a silent. A bari in sa shi a silent na tsawon lokaci ma saboda kar ya daman. Yawwa. Na yi unmute ɗin shi. Yawwa, disable. To yanzu bari mu je. Fatan kun gane wancan kamar ya kun gani ya yi payment har ya turo min kuɗaɗen. Kun gani? Bari ku gani message ɗin da ya yi mun a Opay na. Ya riga da ya turo min kuɗi, kun gani? Kun gani kuɗin sun shigo. To yanzu tunda kuɗin sun shigo, me ya kamata in yi? Sai in ce in zo nan in yi I made payment. Payment received. Sai in yi clicking akan wannan. Kuɗin sun shigo, sai in yi signing akan haka. I have not received payment. I have received payment and verify. Sai in yi confirm. Bayan na yi confirm, zai tambaye ni in sa password ɗina. Bari in sa password ɗina ku gani. Kamar yadda kuke gani na sa password ɗina, na yi confirm. Kun gani ya riga da na sayar da ita, successfully sold it. Shikenan ta je wajen shi. Yanzu sai in click akan done. Yanzu na damu dawo a balance ina, sai ku ga kawai babu komi. A haka ne ake placing order kuma a sayar da ita. Idan ka ga akwai abun da baka gane ba, kana iya kai mini magana. In Allah ya sa da zan kwatanta ma yadda za a yi ka gane. Kun gani sun riga da sun tura mashi dala, ni kuma kuɗin ya shiga account ɗina. Yanzu a misali bari in je cikin message ɗina ma ku tabbatar da cewa eh, an turo min kuɗina kuma sun shigo. Kun gani? Diya a washi ya ce gashi waye waye credit waye waye, kun gani? Dalolin sun shigo. Kun ga yanzu da zan yi checking balance zan iske su cikin account ɗina. Na gode. Idan wannan ne farkon zuwan ka a YouTube channel tamu, kai mana subscribe na wannan bidiyo.